Béninoises, Béninois, mes chers compatriotes.
Ya ku al'ummar Benin, ina muku wannan jawabi ne a wannan yammaci saboda ƙasarmu a yau ta samu kanta a wani mummunan yanayi.
En effet,
Lalle wani ƙaramin rukunin sojoji sun ƙaddamar da tawaye da kai hari kan hukumomi da nufin kawo hargitsi a ƙasa da kuma kawo wa dimokuraɗiyya tsaiko.
S'attaquer aux institutions de la République
Irin wannan kutse zai jefa ƙasarmu a cikin wani yanayi mara makoma a nan gaba
l'ordre démocratique.
da kuma sakamako mummuna zai kawo wa ci gaba da ƙasa ta fara samarwa cikas.
De plonger notre pays dans une aventure
Godiya ga maza ga mata bisa ƙoƙarin shawo kan wannan lamari.
Elle aurait
A irin wannan yanayi, haƙƙin da ya rataya a wuyana a matsayina na shugaban ƙasa kuma babban kwamandan dakarun ƙasa mai kula da daidaita lamura shine na ɗauki matakin daƙile aikin mutanen da ke son mayar da mu mummunan yanayi da muka taɓa fuskanta a baya.
Président de la République. J'ai donc
Don haka, ta hanyar aiki tare da sauran hukumomin tsaro, na ɗauki dukkanin matakan da suka dace don tabbatar da zaman lafiya da kuma tabbatar da tsaro da nutsuwa a dukkanin sassan wannan ƙasa.
Sur toute l'étendue du territoire.
Ina son na yaba wa dakarun sojinmu waɗanda suka kasance masu biyayya ga ƙasarmu ta asali. Tare da su ne muka yi aiki tuƙuru wurin sake dawo da lamura kamar yadda suke, tare da share dukkanin ayyukan masu yin tawaye.
Nous avons fait front.
Wannan hoɓɓasa da muka yi ta ba mu damar samun nasara ga waɗannan mutane da kuma kaucewa mummunan yanayi ga ƙasarmu.
Cet engagement et cette mobilisation
Tabbas ba za mu taɓa ƙyale waɗanda suka yi wannan mummunan aiki ba.
d'éviter le pire à notre pays. Cette forfaiture ne restera pas impunie.